A wani zai cewa mage, yes, mage mana. A ba mu ga matar da ta ɗaura mage ba, ta hana ta abinci. Bayan ta ɗaure ta, ta hana ta abinci, bata batta ta je ta nema da kanta don ta ci ta rayu ba. Matan nan da saboda yunwa gashi ta ɗaure ta, sai da magen nan ta mutu. Annabi ce wannan matar tana wuta. To ina ta ga wanda shi kuma ya aje mage bai ɗaure ta ba, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya kyautata mata, ya mutunta ta. Idan wacce ta ɗaure ta har ta mutu ta je wuta, to wanda ya kyautata wa mage shi kuma ina zai ji? Ku ba kanku ansa da kanku. Haka kuma za ku ga ga wata karuwa daga cikin Banu Isra'ila, mazinaciya, kaza kaza, amma duka Allah bai ga wannan laifinta ba, bai damu da me ta yi ba, a'a, kirkin da ta yi ma dabba, Allah ce tafi na baki aljanna. Ta sha ruwa, ta ga kare yana lallage a gefen rijiyar, ta lura da irin kishin da ya kawo ta, ta zo ta sha ruwan nan, shine ya koro wannan karen zuwa ga wannan. Ta cire huffinta, ta sa abinta, ta gyalenta ne, ɗan kwalinta ne mere, ta je ta ɗebo ruwa, ta shayar da karen nan ruwa. Allah ya yi farin ciki da aikinta. Allah ya ce ita wannan matar 'yar aljanna ce, 'yar aljanna ce. Wani zai ce to ai malam, kasuwa ta ce ta tsaya. Ka ciyar da dabbobi ka gani.